Zan yi tafiya kuma zan dawo. Domin ba zan taɓa bari irin shirka da ɓatanci da kashe-kashe da su Boka Jidali suke yi ya ci gaba da faruwa ba. Zan yi maganin su kuma sai na kawo ƙarshen waɗannan ta'asa da suke. Sannan kuma insha Allahu zan miƙa ki ga iyayenki, ki koma musu a matsayin ya.
Zaman lafiyar ku shine abin da muke buƙata a cikin wannan ƙasar. Muna so a iya zamantakewa da za ku yi, ku kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Saboda haka sai kun ba mu haɗin kai. Duk mutumin da kuka ji labarin cewa yana ƙoƙarin tada wata husuma ko fitina, ku sanar da mu. Sannan kuma baya ga haka, ina so ku zama masu riƙon junanku. Idan matsala ta samu mutum ɗaya, ya kamata a ce wannan matsalar ta shafi kowanne daga cikinku. Duk kuma wanda muka samu yana ƙoƙarin tada wata fitina, ina tabbatar muku da cewa za mu hukunta shi fiye da ake zato. Idan kuka yi wannan, ina ganin zaman lafiya zai wanzu a wannan al'umma ta.
Wannan abin da ka aikata shine daidai. Ina so in tabbatar maka da cewa ba za a ƙara samun wani tashin hankali ba a cikin wannan yankin namu. Na yi maka alƙawari.
Haka ya kyau. Idan an magance wannan matsalar, ina ganin gobe da asuba fari zan kama hanya zuwa birnin Kisra, saboda saƙon da nake so in je in isar.
Bayan wannan ba wata matsala?
Babu.
Saboda zan so ka nutsu kafin ka kama hanya.
Eto, abin da zan je in aiwatar a birnin Kisra kusan zan ce ya fi wannan zuwan nawa da na muhimmanci. Shi yasa ya zama dole in tafi cikin gaggawa. Amma na so in roƙi wata alfarma gurinka. Ina fata idan na ban ma bayina ba zan ɗora ma nauyi ba.
Ina so in sanar da kai wani abu. Ajiyarka a gare ni ba ƙaramin abu ba ne. Zan ba su kulawar da kake buƙata, ko da ta yaƙi ce ko kuma ta azaba.
Na gode. Zan bar su a nan. Ina so a ajiye su su riƙa aikace-aikace irin na bayi na cikin gida har zuwa lokacin zan dawo.
Babu wata matsala. Na gode.
Kuke yi a nan? Su waye ku?
Biki san mu ba.
Kin san mu. Mu ne iyayenki. Shi shi ne mahaifinki, ni kuma ni ce mahaifiyarki. Ke 'yar sarki ce, 'yar sarkin Kisira.
Kar ku ruɗa ni.
Al'amarin yana al'amari ne mai rikitarwa wanda yake da wuyar fahimta. Amma idan kika ba mu dama, za mu yi miki bayani yadda za ki fahimta.
Kar ku ruɗa ni. Ni ba 'yar sarki ba ce. Ni baiwa.
Kin manta kanki. Ke kowa ce. Ke gimbiya ce. Sunanki Gimbiya Laila. Kuma 'yar sarki ce mai cikakken iko.
Ina abin hannunki?
Na bayar da shi. Na bayar da shi shekaran jiya. Inda aka ‘yanta ni. Kuna nufin ku ne iyayena? Ina ‘yar uwata wacce kuka fifita a kaina? Me yasa sai yanzu za ku shiga rayuwata?
Me yasa ba ku taimake ni lokacin da nake neman taimako ba? Me yasa sai yanzu da na samu an ƴanta ni? Mene muku da ba za ku iya bari na a wurin ku ba? Wani irin laifi na aikata mai muni? Ba za ku bari na a wurin ku ba. Me na yi muku, ku gaya mun?
Ina taya ki farin ciki da samun kanki. Ne nemi wata alfarma a wajenki. Ina son ki koya min yadda ake shiga addinin ku. Yana bani sha'awa yadda na ga kina yin wani abu mai kama da adungure.
Amma ki bari, ba komai, zan koya miki shiga addinin mu. Sai dai ki je ba yanzu ba. Duk lokacin da kika shirya sai ki dawo.
Ai ni yanzu haka a shirye nake.
Ba dai yanzu ba. Ki bari sai ni na shirya to.
Ko addinin ku baya son mata masu ciki ne?
Yawwa, ashe kin gane. Yanzu sai ki bari sai kin haihu, in kika haihu sai ki zo sai in koya miki yadda ake shiga addinin.
Ƙila lokacin da zan haihu bani da ikon da zan bawa kaina addini, ina baiwa. Ƙila kuma na zama intacciya.
Ban gane ba, me kike nufi da haka?
Ya kike magana sai ka ci wadda ta zo shekaran jiya. Kamar yadda kika san al'adan garin nan, 'yan biyu suke so. Idan na haifi 'yan biyu, zan zama maɗaukakiya a bar kulawa. In kuma na haifi ɗaya ko mace, da ni da abun da na haifa za mu zama ababen wulaƙantawa. Shi yasa nake so na shiga addinin ku. Na yi addu'a na roƙi ubangijinku, tunda an ce shi ko a ɗakin ka kira shi yana jin ka, ba tare da ya nemi wani abu a wajen ka ba, ba tare da ya kafa maka abin da ba za ka iya ba. Ki taimaka min ki cici rayuwata.
Dama kana da rai? Baka mutu ba?
Ban gane ina da rai ban mutu. Wace ce ke?
Ni ce masoyiyarka, Gimbiya Laila.
Me ka kin ga yanzu ba zancen tambaya ba ne ko na abu. Mun samu hanya ta tsira daga cikin gidan ke mata shi.
Ku tafi lafiya.
Kin ga abubuwan da nake faɗi miki, gashi yanzu ta ƙi amincewa da mu. Ita wacce muke tare da ita mun ɗauke ta mun kai ta can wata uwa duniya.
Yanzu da buƙatar ka ta biya, waye zai kai ka jin daɗi? Amma yanzu da haka ta faru, laifin wane ne? Ni ce mai laifin ko kuma kai ne mai laifin? Haka kawai muna zaman zaman mu. Ka tashi lallai lallaca sai ka yi sarauta. Ka yi sarauta yanzu. Da me ka ƙaru? Da rashin bacci ko kuma da tashin hankali?
Tur! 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 Ban kyauta wa kaina ba. Kuma ban kyauta wa mutumin da nake tare da shi ba, musamman Zangina. Mutumin da yake zaune da ni da amana. Mutumin da ya zauna da ni zuciya guda. Zan zama abin kwatance. Kuma zan zama ni ne sarki na farko da aka fara tumɓuke shi akan sarautarsa, kuma akan laifin da ba ni na aikata shi ba, ba kuma ‘yata ce ta aikata shi ba, wani mutum ne na daban.
Irin abin da nake gaya maka kenan. Wannan hukuncin ya yi tsauri da yawa. Irin abin da mutanenka suke ji kenan. Mutum bai ji ba bai gani ba, laifin wani kawai shi kenan sai ya shafe ka a zuwa ƙarar da zuri'a ka gaba ɗaya.
Tabbas za a ƙarar da zuri'ar musamman Boka Jidalu idan ya ji labarin wani al'amari ba zai taɓa ɗaga mana ƙafa ba. Mutuƙar idan ya ji wannan al'amari.
Abin da ya fi dacewa da ku kenan. Kun wulaƙanta ni lokacin da nake neman taimakon ku, kuka wofintar da rayuwa na, kuka jefar da ni. Duk ban san laifin me na yi muku ba. Ina a matsayin 'yar sarki, amma kuka bari aka ba da ni makaskanciya wacce kowace baiwa ta fi ta gata, na fi kowace bai ta wulaƙanta. Wacce kuma kuka fi ƙauna, kuka fifita a kaina, gashi nan ta kasa ta rufa muku asiri. Wadda kuka fi ƙauna, kuka ba ta jin daɗin duniya, ni kuma kuka yadda ni, kuka sa na je na zauna a matsayin baiwa. Duk ita ta kasa yanzu ta share muku hawaye, amma wai sai ni kuke so yanzu in zo in sadaukar da rayuwata a kanku. Ba ku tashi nema na ba sai lokacin da kuke cikin nadama, lokacin da kuke cikin tsaka mai wuya. Ni kuma yanzu na riga na samu ‘yanci na, na samu kaina, na sakata. Shi ne kuke son yanzu na zo da baku rayuwa na. Ba na tunanin zan iya yin komai akan wannan matsalar.
Kar ki manta da tarbiyyar da addininki ya koyar da ke. Addininki ya koya miki cewa ki zama mai afuwa a yayin da wani ya yi miki laifi, musamman ma idan har ya tuba. Saboda ke ma kina so Ubangijinki ya yafe miki saboda ki samu rahamarsa. Babu wani wanda zai haifi ɗansa ya yadda shi sai da wani ƙwaƙƙwaran dalili. Muna ƙaunar ki. Ya sa na sa ido a kanki. Nake bibiyar duk halin da kike ciki. Inda a ce Ubangiji Kisiranu ya san da ke, da yanzu ya ƙarar da mu, amma ba dan ba ma ƙaunar ki ba ne. Ki haƙuri, ki yafe mana, kar ki yi abin da muke so. Amma muna roƙon ki wani abu guda ɗaya. Ki daure ci gaba da kallon mu a matsayin iyayenki da ainihi kafin ranar da ajali zai riske mu.
Ba za ku mutu ba. Zan sadaukar da rayuwana
Ɗauko rayuwa.
Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa.